الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasinmu na farko a cikin karatun wannan littafi wanda yake littafi ne takaitacce mai suna Khulasatu Nuril Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Wannan littafi na Khulasatu Nuril Yaqin yana magana ne kan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwar shi, da tarihin musulunci, da yadda Annabi ya kiran mutane zuwa ga musulunci, da kuma wani ɓangare na tarihin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin wannan littafi, wanda ya rubuta shi ya taƙaito shi ne daga wani littafi wanda ake kira Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. To wannan littafin ne ya ɗauko, sai ya taƙaitar da shi, ya yi rezimen shi, sai ya samar da wannan wanda za mu karatu. A daidai irin wannan zamani ya dace a ce ana yaɗa tarihin musulunci, ana yaɗa tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yaɗa tarihin sahabbai, saboda mutane su san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam hakikanin sani, ya tarihin musulunci yake, su wane ne waɗannan sahabbai, musamman a daidai wannan zamanin da kahirai suna ƙoƙarin bata sunan musulunci, suna ƙoƙarin nuna mutane cewa musulunci wani abu ne mummuna, suna ƙoƙarin bata tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A yayin da a yanzu a wannan zamanin waɗansu aƙidu miyagu kamar aƙidun 'yan Shi'a, Rafidawa, Imamiyya, Ja'fariyya suna yaɗa cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ai tarihin su mummuna ne, ko kuma gaba suka yi a tsakaninsu, ko kuma sun yi ridda bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A daidai irin wannan zamanin ya dace a karantar da musulmai tarihin musulunci. A daidai irin wannan lokaci wanda zaka samu da dama daga cikin musulmai sun jahilci tarihin musulunci da tarihin sahabbai, amma kuma zaka samu mutum ne akwai wani dan ƙwallo, ko wani mawaki, ko wani dan fim, ko wani fasiki, ko wani kahiri, ko wani fajiri, wanda mutum ya san tarihin shi dalla-dalla tun daga haihuwar shi har shekarun shi, idan ya mutu a ina ya mutu, idan yana raye a ina yake rayuwa yanzu, nawa yake ɗauka a matsayin albashi a wata, matan shi nawa, 'ya'yan shi nawa. Duk wannan mutum ya san su na wani ɗan ƙwallo ko na wani mawaƙi ko wani ɗan fim. Amma kuma idan ka tambaye shi shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ga bai san su ba. To shi ne muga ya dace mu ribaci waɗannan kafofi na yaɗa bayanai na zamanin nan, mu rinka karanta wannan littafi takaitacce a taƙaice kuma, don saboda musulmai su samu wayewar kai game da tarihin musulunci da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ɓangare na waɗansu daga cikin ɓangare daga wani ɓangare daga cikin tarihin sahabbai. Kai tsaye za mu hara karanta wannan littafi ne daidai inda mala yake cewa ad-daurul awwal, shahi na 5, bayan ya gama shinhiɗa da introduction da ainihin gabatarwa. To bayan ya gama wannan sai mala ya ce ad-daurul awwal, zagaye na farko, min hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala ya ce al-awwal, na farko, sayyiduna Muhammad, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu ko shakku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugabanmu ne, dan da kanshi yake gayi hadisin da Muslim ya rawaito da irin su Imam Ibn Majah da sauran malamai. Manzo Allah ya ce ana sayyidu waladi Adama, ni ne jagora da shugaban ƴaƴan Annabi Adama gaba ɗayan su. Malai ci gaba da cewa huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ɗin nan shine manzo na Allah, ilan nasi, wanda ya turo shi zuwa ga mutane kafatan gaba ɗayansu. Ma'ana abu na farko, Muhammad manzo ne na Allah, sannan kuma zuwa ga mutane gaba ɗayansu, mazansu da matansu, babbaƙunsu da jajayensu, larabawansu da waɗanda ba Laraba ba, kai aljannunsu da mutanensu. Kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. A wannan ayar Allah ya gai cewa ya turo manzo Allah ne zuwa ga mutane gaba ɗayansu. Da haka ya zama wajibi, tilas, dole ga duk wani wanda ya ji wannan da'awa ta manzo Allah ya yi imani da Annabi, ya yadda da Qur'ani. Idan mutum ya ji kiran Nan na musulunci, da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bai yi imani bai ya mutu akan wani addinin da ba wanda manzo Allah ya zo da shi ba, to babu ko shakku wannan mutumin dan wuta ne, kahiri ne, zai dawwama a jahannama, kamar yadda annabi ya gai hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Mala ya ce wa akhirul anbiya, shine cikamakon annabawa, ma'ana ƙofa ta annabta, babin annabta da manzanci, Allah ya kulle shi, ya ruhe shi da turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga radda Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma har a busa ƙaho babu wani sabon annabin da Allah zai sake turowa. Shi yasa Allah yake cewa a cikin Qur'ani: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad manzo ne na Allah kuma shine cikamakon annabawa. Amma game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya tabbata Bukhari da Muslim da sauran littafan hadisai wanda annabi ya bayyana da cewa babu ko shakku Annabi Isa zai dawo. To amma kaga annabtar Annabi Isa ta rige ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai Allah ya ɗauki Annabi Isa ne kuma zai sake dawowa. To kaga annabtar Annabi Isa da manzanci ne ba sabuwa bace, ba sabuwar annabta bace, ba sabon manzanci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gayi cewa ba za a yi tashin kiyama ba sai an samu waɗansu daga cikin maƙaryata dajjalai wanda za su rinka ƙarya suna da'awar cewa su ma annaba ne da Allah ya turo su. Ya tabbata Bukhari da Muslim, manzo Allah ce ba za a yi tashin kiyama ba sai an samu kusan mutum 30 wanda za su rinka ƙarya, kowanne daga cikin su yana da'awar cewa shi annabi ne. Kuma tun kayan annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan maƙaryatan suka fara bayyana, irin su Musailimatul Kazzab. To har a wannan zamani zaka ji waɗansu suna bayyana suna cewa Allah ya musu wahayi, ko su manzanni ne, ko su annabawa ne, ko abin da ya kama da wannan. Wa imamur rusuli, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoran manzanni. Dukkan annaba da manzanni da Allah ya turo gaba ɗayan su, annabi shine shugaban su sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya tabbata cikin Sunan Nasa'i, hadisin nan da yake bayanin Isra'i da Mi'rajin da annabi ya sallallahu alaihi wasallama. Wannan zai zo mana a can gaba, za mu karanta Isra'i da Mi'rajin annabi sallallahu alaihi wasallama. To a cikin wannan hadisi annabi ya ga cewa Allah ya saukar mai da annabawa, ko kuma ya tara mai annabawa ya yi musu limanci. Saboda me? Dan wannan ya ƙara tabbatuwa cewa shine shugaba da jagoran annaba da manzanni. Mala ya ce ja'a biddinil islami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne da addinin musulunci. Ya zo ne da addinin musulunci. Addinin musulunci yana da ma'ana guda biyu: akwai al-ma'ana al'am da al-ma'ana al-khas, ma'ana wadda take mai hwaɗi da ma'ana wadda take keɓantacciya. Idan aka ce addinin musulunci da ma'anar shi mai hwaɗi, shine addinin dukkan annaba da manzanni, dukkan annabawa gaba ɗaya, tun daga Annabi Adam, su Annabi Nuh, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, gaba ɗayansu addinin su shine addinin musulunci. Cikin su babu wani annabin da ya yi wani addini wanda ba musulunci ba. Shi yasa an ka karanta Qur'ani za ka ga ayoyi wanda suke tabbatar da cewa duk waɗannan annaba addinin su shine me? Shine musulunci. To wannan musulunci da ma'anar shi mai faɗi kenan. Amma idan aka ce musulunci da ma'anar shi keɓantacciya, ma'ana ana nufin addinin musulunci wanda Annabi Muhammad ya zo da shi, wanda ƙarƙashin jagoranci ko kuma mu ce ƙarƙashin karantarwa ta ainihin Alƙur'ani mai girma. To wannan sai a ce al-islam da ma'anar shi keɓantacciya, addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Amma asali dukkan annaba da manzanni addinin su guda ɗaya ne, sai dai shari'o'in suke iya bambanta. Za ka iya samun a lokacin annabi kaza abu kaza haramun ne, amma a lokacin annabi wane sai Allah ya halattar da shi. Shari'o'in suna bambanta, amma asalin addinin wanda shine tauhidi, dukkan su suna kira ne zuwa ga ayi musulunci, a bauta ma Allah shi kadai, kada hada shi da wani a cikin bauta. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. To mala ya ce ja'a bid-din al-islami, ya zo da addinin musulunci. Ma'ana kaga a nan addinin musulunci da ma'anar shi keɓantacciya kenan. Allazi, wanda shi addinin musuluncin nan, la yaqbalu Allahu yawmal qiyama, Allah baya karɓa ranar tashin kiyama, dinan, wani addini, ghairahu, wanda ba musulunci ba. Duk addinin da kai wanda ba musulunci ba, kai hasara. Allah baya son shi, baya da buƙatar shi, kuma ba zai karɓe shi ba ranar tashin kiyama. Da Allah ya ga a cikin Qur'ani cewa wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya nemi yayi wani addini da addinin da ba na musulunci ba, Allah ya ce ba za mu karɓa mai ba, kuma ranar tashin kiyama wannan mutumin zai taɓe, yayi hasara. Allah ya ce inna ad-dina inda Allahi al-islam.
Addinin gaskiya wanda Allah ya yarda da shi a wajen Allah shine addinin musulunci. Da haka hatta annabawan da suka huce da littafan da suka zo da su, ko da ka ce a yau kai za ka yi addinin Annabi Isa ne ko addinin Annabi Musa, Allah baya karɓan shi a gare ka bayan ya turo Annabi Muhammad. Don waɗannan littafan ya shahi su. Kai ko da annabawan nan da manzannin nan a duniya da dukkan za su bi annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya tabbatar da wannan a cikin surat Ali Imran. Allah ya alƙawari da annaba da manzanni, ya ce duk abin da ya ba su na littahi ko ilimi ko hikima, idan dai annabi Muhammad ya zo gaba ɗayan za su bi shi. Suka ce ma Allah sun yi alƙawari za su bi. To kenan yau wanda ya ce yana yin nasaranci ko ya ce yana yin yahudanci, kawai yana ɓata lokacin shi ne. Addinin da kaɗai Allah yake karɓa shine addinin musulunci. Wannan ko ba addinin musulunci ba ne. Malam ya ce wa huwa, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min nasli sadati Quraish. Min nasli, ya hito ne daga cikin tsatso da zuri'a da salsala ta sadati Quraish, ta manya-manyan mutanen Quraishawa. Daga cikin ƙabilun Makka, Quraishawa manya-manyan mutane daga cikinsu, to annabi ya hito daga tsatsonsu ne. Wanda Quraishawan nan ashrafu qabilatin, su ne mafi darajar ƙabila fi Makkatal Mukarrama, take cikin garin Makka. Ma'ana duk garin Makka babu ƙabila mai daraja kamar ƙabilar Qurayshawa. To a cikin Qurayshawan ma manya-manyan mutanensu, to cikinsu annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito, daga tsatsonsu ya hito. Wa yattasilu nasabuhu, dangantakar annabi sallallahu alaihi wasallam takan sadu, takan isa, in ka ƙirga ma'ana sarkar dangantakar shi, in ka ƙirga salsalar shi, to salsalar annabi sallallahu alaihi wasallam tana saduwa ne bi Isma'il ibn Ibrahim, da annabi Isma'il da annabi Ibrahima alaihi assalam, amincin Allah ya tabbata a gare su. Ma'anar wannan magana shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jika ne na annabi Isma'il, wanda annabi Isma'il shi kuma ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jikan annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Ya tabbata a hadisi wanda yake ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya zaɓa daga cikin ƴaƴan annabi Isma'ila, ya zaɓi Banu Kinana, daga cikin Banu Kinana kuma Allah ya zaɓi Qurayshawa. Ni kuma in sha annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Allah ya zaɓe ni, ma'ana daga cikin Qurayshawa kuma Allah ya zaɓi Banu Hashim, daga cikin Banu Hashim kuma Allah ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka zaɓaɓɓe ne, ɗan zaɓaɓɓu daga cikin zaɓaɓɓu. To kenan wannan yana nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya hito ne daga gida wanda yake mai daraja, gida wanda yake mai asuli. To wannan shine ƙarshen darasin. To duk ƙarshen darasi idan malamin ya gama, za ku ga ya yi ababe guda biyu. Abu na farko, yakan kawo tambayoyi. Bayan ya kawo tambayoyi, sannan kuma sai ya kawo khulasa. Me ya khulasa? Shine takaitarwa. Ma'ana abin nan da ka karanta baya ya sake takaita mashi. Idan kana son ka hardace, to sai ka hardace wannan resume din, shine al-khulasa. Shine malai ce sayyiduna Muhammad huwa rasulullahi, shugaban Muhammadu manzo ne na Allah, ilan nasi ajma'in, zuwa ga mutane gaba ɗayansu. Ja'a bid-din al-islami, ya zo da addinin musulunci. Wa huwa arabiyyun, kuma balarabe ne, qurashiyun, ba quraishe ne, adnaniyun, ba adnani ne, daga Adnanu kenan. To wannan a taƙaice kenan. Yana daga cikin mafi mahimmanci abin da za mu fa'idanta da shi a cikin wannan darasi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah wanda Allah ya turo shi ga mutane gaba ɗaya, kuma shine cikamakon annabawa, wanda babu wani annabi da zai sake zuwa da sabuwar annabta bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda duk ya ce shi annabi ne bayan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama, mutumin kahiri ne, zindiki ne. Wanda ya gaskata shi, shi ma ya zama kahiri. Kuma annabi shine jagoran manzanni. Yana daga cikin fa'idodin da za mu samu, annabi balarabe ne kuma ba quraishi ne, ya zo da addinin musulunci, kuma Allah baya karɓan wani addini wanda ba addinin musulunci ba. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ba quraishi ne, jika ne na annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.